Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, kasuwar musanyar ɗan wasa shine inda za mu fi mayar da hankali a kai. Amma kafin mu dangana kasuwar, mu dubi makomar Neymar da Kylian Mbappe da sauran 'yan wasa da rahotanni ke ci gaba da kai ka dangane da makomarsu, dole sai mun dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, inda Manchester United din ta samu nasarar ɗiban maki 3 a karan farko a wannan kakar a wasanta na farko da ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Amma kafin sannan, na yi mura a kwanakin da suka gabata, na ɗan jijigi ko shakka babu, har ma na yi kusan hutun mako guda kafin na dana ci gaba da kawo da bayanai. Sai gashi har yanzu da ma na riga na warke da muran, akwai mutane da suke ci gaba da bibiyan al'amari na, suna turo sakonnin fatan alheri. Ina godiya sosai. Yau wani ne zo da babban sako. Ina zaune sai na ga kuɗi sun shiga cikin asusuna, na ci a'a, wannan kuma daga ina? Ko rigan kura yake so siya ne yake ya bara biyan kuɗin rabi da rabi kafin daga baya zo biya kuɗin gabaki ɗaya. Na ce to bari dai in jira gani. Sai daga bisani na ga mun magana a WhatsApp, wai ashe ya tura min ne in sai kaza in rage majina, ni ma in taɓa. Na ce to lalle a na gode sosai sosai, tun daga ƙasar Nijar ya kira ni. Ina godiya sosai mutanen Nijar, na gode 100% da wannan kyauta da ka bani, kuma insha Allah zan je in lalube a duk inda kaza take, zan je in mata cin gwani. Eh, zan je in samu kaza guda ɗaya ni kaɗai in zauna in take ta, in cinye ta ga baki ɗaya, in tashi in ƙara gaba, in ci gaba da kawo maka bayanai game da na saba. Na gode da wannan kyauta 100% sosai sosai. Zan ci kaza insha Allah, zan sha romo, kuma murya za ta ci gaba da yin daɗi kamar yadda ya kamata. Zan ci gaba da baka bayanai kamar yadda na saba a wannan shafi. Na gode sosai sosai. Masu buƙatar rigan kura, daga ranar Juma'a fa shikenan. Daga ranar Juma'a kawai za mu tattara dukkan abin da muke da shi ne mu danka masu riga su hau yin aiki. Duk abin da zai zo daga baya kuma gaskiya ba mu da tabbacin cewa shin zai yi ko ba zai yi ba, sai dai abin da hali, sai dai an tara da yawa to sai a yi gaba ɗaya. Amma yanzu kam daga ranar Juma'a dai shikenan gaskiya. Ku ci gaba da laluba na kamar da nake faɗa kan lambar waya 08063735883 don wato buƙatan wannan riga ta kura. In akwai masu turo ƙarin kuɗi ma na kaza, duk ku ɗauki nan ku ci gaba da turowa. Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Ai in ga maka har kamfanin shayi sun lalube ni, za mu kulle rijejeniya kwanan nan, su ma za mu fara ɗaukar su a cikin wannan tattauna ga baki ɗaya duka dan wannan mura da ne. Da alama dai wannan mura ta zo da albarka kenan. To kafin sannan mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, inda Manchester United ta samu nasarar doke Wolves da ci ɗaya tak mai ban haushi. Dan wasan bayan Manchester United Raphael Varane shine dasa ƙwallo ɗaya da kawo ƙungiyar ta Manchester United, inda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ɗin da ci ɗaya tak mai ban haushi a filin wasa na Old Trafford. Tabbas Manchester United ta yi gwagwarmaya a wannan kara ko shakka babu. Ta ji jiki a karawan da suka yi da Wolves, kuma ba abin da rabi da kwatan magoya bayan ƙungiyar suka yi tsammani ba kenan, saboda sun yi tunanin wannan kaka ne da Erik ten Hag ya kamata ya fito ya nuna cewar kungiyarsa bata zo da wasa ba a wannan kakar, ta samu nasarar doke Wolves ta mata irin ɗaukar babban ɗauka ya kamata ƙungiyar ta Manchester United wasu magoya ba suke tsammanin za ta yi Wolves dan ganin ta nuna abokan hamayya da abokan karawan ta cewa bata zo da wasa ba a wannan kakar. Amma sai dai da kyar na shafi da kyar aka ƙwace ni, Manchester United din ta sha da gumin goshi a karawa da suka yi da Wolves din da ci ɗaya tak mai ban haushi. 'Yan wasan tsakiyar Manchester United sun yi gwagwarmaya. Har yanzu dai Mason Mount bisa ga dukkan alamu bai fahimci abin da Erik ten Hag yake buƙata ba, kuma bai fara gane kan al'amura a filin wasa na Old Trafford ba. Amma duk da haka 'yan wasa irin su Bruno Fernandes sun ba da gudunmawar da ya kamata, musamman ƙwallo da ya ba Aaron Wan-Bissaka wanda ya saro wannan ƙwallo, Raphael Varane da sata da ka a ragar ƙungiyar ta Wolves. 'Yan wasa ne masu nagarta kuma sun ci gaba da ba da gudunmawa ƙungiyar ta Manchester United. Wataƙila akwai matsin lamba na farkon kaka da kuma tsammani da suke tunanin magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United suna yi na ganin sun ba da gudunmawa 100% a wannan tawaga. Amma dai akwai sauran wasa 37 nan gaba. Za mu jira muka abin da Manchester United za ta yi. A ƙarshen wannan wasa mun gama hawara da aka yi ta yi dangane da bugun da kai mai tsaron gida da 'yan adawa suke cewa ya kamata a ba Wolves, saboda mai tsaron ragar Manchester United Andre Onana ya fita ya kuma kai naushi ya samu ɗaya daga cikin 'yan wasan Wolves. Alƙalin wasa ya kalli wannan abu da idansa, wanda bayan karkare wannan wasa ma bayanin da ya mamaye ko ina kenan na cewar ya kamata a ce Wolves ta samu bugun da kai sai mai tsaron gida, amma Manchester United bata wato ba a ba ƙungiyar Wolves wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ba. United ta tsira da wannan maki uku gaba ɗaya. Za dai mu ci gaba da bibiyan al'amarin mu ga yadda al'amarin zai kasance, kuma kamar yadda shi kwararren wato alkalin wasa wanda ya jingine tun shekarun da suka gabata Dermot Gallagher ya tabbatar a gaban alkalin wasa wannan abu ya faru.
A ganin alƙalin wasa ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne, kuma dama an kawo na'urar VR ne saboda da tallafa alƙalin wasa, ba wai ta yanke masa hukunci ba. Kuma abin da ya gani ya gamsu da shi, shi yasa bai ma ji ya duba wannan na'ura na VR din ba, inda ya ci gaba da alƙalancin wasa kamar yadda ya kamata. To ka dai ji bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da wannan muhawara da ake na Andre Onana mai tsaron ragar Manchester United. Mu shiga kasuwar musanyar 'yan wasa. Dan wasa Neymar da Barcelona take fatan ɗauka, da alama fa yanzu kan ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, bayan bayanai sun tabbatar da cewa yarjejeniyar kusan euro miliyan 100 ta kulla tsakanin PSG da Al Hilal, inda ɗan wasa Neymar zai dangana ƙungiyar ta Al Hilal, ya sanya mata riga kuma ya sanya hannu akan kontragin sa nan ba da jima ba. Dan wasa Neymar, bayanai sun tabbatar da cewa zai samu maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 300 a wannan kontragin shekaru 2 da ya sanya hannu a kai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal. Bayanan sun nuna cewa Neymar zai waɗannan shekaru 2 yana murzale da wa Al Hilal, inda a shekara ta 2026 zai dawo filin wasa na Barcelona, ko in ce nan da shekaru 2 zai dawo filin wasa na Camp Nou don ya shirya tunkaran gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2026. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, Neymar zai samu maƙudan kuɗaɗe a yankin ƙasar Saudi Arabia, euro miliyan 300 a shekaru 2 da riga mai lamba 10. Idan muka ɗauki wannan lissafi na kuɗi da Neymar zai samu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, kowane sakan Neymar zai karɓi euro 4.80, kowane minti yana da euro 200 da wato yana da euro 288, kowane awa yana da euro 17, kowane minti ko ce a kowane rana Neymar zai samu euro 414 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, yayin da a kowane sati Neymar zai karɓi maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 2.9. A kowane wata Neymar zai samu euro miliyan 12, yayin da a shekara zai samu euro miliyan 150, a shekaru 2 zai samu euro miliyan 300. Jadawalin lissafin kuɗin da Neymar zai samu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ya tabbata cewar Neymar zai bar PSG, zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ya ci gaba da murza leda. Burin Kylian Mbappe ya cika, ƙungiyar ta PSG ta raba riga da wannan ɗan wasa, ya tattare nasa nasa ya dangana yankin ƙasar Saudi Arabia. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, ya ma riga ya gwaje-gwajen lafiya a halin yanzu, kawai takardu ne rage a karsa musanyen su tsakanin PSG da Al Hilal a sanya hannu akai kafin Al Hilal ta tabbatar da ɗaukar Neymar. Tunda muna PSG ne, mu makale a nan. Kylian Mbappe, kamar da ka sani, an sa Halima ya dawo atisaye tare da ƙungiyar ta PSG, kuma an bayyana cewar tabbas wannan dan wasa akwai mu'amala mai kyau a halin yanzu tsakanin PSG da wannan dan wasa, yayin da tattauna take ci gaba da gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Amma sai dai abin mamaki, jaridar ƙasar Faransa wanda aka fi wato ganin tana kasa han bayanai, jaridar L'Equipe ta ƙasar Faransa ta tabbatar da cewar Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci ba wai fa ya ce PSG zai sabunta contractinsa ba ne, a'a, bayani shine ya amince ba zai karɓi wasu daga cikin kuɗaɗen garaɓasa da yake da shi a PSG ba, saboda ya kama da sauƙi a daidai lokacin da zai fice daga ƙungiyar a kyauta. Bayanan sun nuna cewar Mbappe ba shi da shirin sabunta kontragi ko na minti ɗaya, bai canja lissafin da yake da shi na rashin sabunta kontragi ba, kuma PSG ma bata cire shi a kasuwa ba. Kawai wasu kuɗaɗe ne wanda ake tunanin idan ya karɓe su zai bar ƙungiyar a cikin matsala, ya ce ya haƙura da su ya baro PSG, shi yasa aka sa hali masa ya dawo ci gaba da murza leda. An sa hali masa ne dawo saboda ɗan wasan ya bayyana karar a fili cewar yana son murza leda, kuma ya gaji da zama da yake yana kallo ana taka leda babu shi. A halin yanzu damuwarsa shine ya dawo ya ci gaba da tallafa ƙungiyar ta PSG, tunda abin da aka ɗauke shi kontragi kenan akai a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kylian Mbappe, an nuna cewar dai a daidai wannan gabar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta sa hali masa ya ci gaba da atisaye tare da sauran tawagar 'yan wasa, duk da cewar ba zai sabunta kontraginsa ba, amma sai dai har yanzu bai canja tunanin da yake da shi ba dangane da wato barin ƙungiyar ta PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar yarjejeniyar da take gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu, da Neymar da ƙungiyar ta kwance da Kylian Mbappe da ƙungiyar ta PSG gaba ɗaya, yarjejeniya ne wanda bata ma shafi ɓangare na wato sabunta kontragi ba, kamar yadda bayanan suka nuna. Da alama da har yanzu mafarkin Madrid yana nan ɗaukan wannan ɗan wasa a kyauta, amma bayanan su nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har yanzu ba ta yi wani motsi ba, a cewar Fabrizio Romano. Kowa yana dakon motsin Madrid da Kylian Mbappe da PSG. Har yanzu ƙungiyar ba ta yi wani motsi don ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa ba. Kawai tana kallon su ne suna abin da suke yi. Damuwarsu kawai shine shekara ta 2024. Za mu jira mu ga shekara ta 2024 yadda wannan al'amari na Kylian Mbappe zai zo ya kasance.
Za mu ci gaba da bibiyan al'amarinsa mu ga yadda bayanin zai tabbata a ƙungiyar ta PSG dangane da makomar wannan dan wasa, wanda bayanai ke ci gaba da kai ka dangane da makomarsa a daidai wannan gabar, yayin da Real Madrid ke kan gaba a cikin jerin kungiyoyi da suke zawarcin wannan dan wasa. Tunda muna Real Madrid ne a daidai wannan lokaci, mu raba kafa mu dangana filin wasa na Real Madrid ɗin baki ɗaya. A filin wasan na Real Madrid, tuni ƙungiyar ta tabbatar da kammala ɗaukan mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayanan sun tabbatar da cewar Madrid za ta biya euro miliyan 1 don ta ɗauki ɗan wasa Kepa Arrizabalaga ya zama mallakinta akalla zuwa ƙarshen kakar wasa da muke ciki a daidai wannan lokaci. Kepa tuni ya dangana birnin Madrid, zai sanya hannu akan kontraginsa na shekara guda ya kasance sabon ɗan wasan Madrid. Ana sa ran a ranar Talata Real Madrid za ta gabatar da Kepa Arrizabalaga a gaban magoya bayanta, inda zai tattauna da manema labarai kuma kasance tare da tawagar ƙungiyar da za su ci gaba da murza leda a sauran wasannin ƙungiyar ta Real Madrid da ke tafe a wato wannan kakan wasa da muke ciki a daidai wannan lokaci. Har yanzu a Real Madrid, dan wasa Tchouameni dan wasa ne wanda akwai bayanai da ke alakanta shi da sauya sheka daga ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. Bayanan sun nuna cewa dan wasan ba shi da aniyar barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, duk da cewa Liverpool da sauran jerin kungiyoyi suna zawarcin wannan dan wasa. Dan wasa Tchouameni an bayyana cewar ya riga ba da hankalinsa 100% wa Real Madrid, kuma ba zai sauya shiga a ƙungiyar ba, inda ƙungiyar ma ta bayyana karar a fili cewa tana matuƙar bukatarsa ya ci gaba da murza mata leda a wato sauran wasannin da ke tafe a 'yan sauran shekaru da ya rage masa a kontraginsa a birnin na Madrid, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar dangane da dan wasa Tchouameni na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Shi ma za mu ci gaba da bibiyan al'amarinsa mu ga yadda bayanai za su ci gaba da fitowa dangane da makomarsa a daidai wannan lokaci. Tunda muna magana ne dangane da kasuwar 'yan wasa da kuma 'yan wasa masu tsada, dan wasa Moises Caicedo ya tabbata cewa ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bayan ya kammala dukkan abubuwa da ake buƙata, ya sanya hannu akan kontraginsa. Chelsea bata ɓata lokaci wajen gabatar da shi a idon duniya dan ganin ya zama sabon mallakinta. Fam miliyan 115, kontragin shekaru 8, Moises Caicedo sanya hannu akai ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Abin da zai baka mamaki shine Declan Rice ya kasance dan wasa mafi tsada a yankin ƙasar Ingila da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila baki ɗaya, bai fi wata guda ba har an karya wannan tarihi. Chelsea ta kashe fam miliyan 821 a kakan cefanen 'yan wasa guda uku. Kakar 'yan wasa da ta gabata irin wannan lokaci shekarar da ta wuce da watan Janairu, sai kuma wannan kasuwan. Fan miliyan 821 Chelsea ta kashe. Kai ko Manchester City da take abin da take yi, fan miliyan 761 suka kashe a shekara 11. Duk wannan barnan kuɗin da ake ta hayaniya suna yi, Chelsea ta kashe fan miliyan 800. Hauka kenan aiki. Abin yayi yawa da Todd Boehly, amma kuɗi ne mai kuɗi da kuɗinsa sai ya tsoma su a ko'ina. Za mu jira mu ga yadda al'amari zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bayan ta kammala ɗaukan ɗan wasa Moises Caicedo a daidai wannan lokaci, yayin da ƙungiyar ta Chelsea bayanai ke ci gaba da kai ka dangane da cewar a shirye take na ganin ta biya fam miliyan 50 da kuɗaɗen ƙari don ta ɗauki ɗan wasa Romeo Lavia. Liverpool fa ta kulle yarjejeniyar ɗaukar Romeo Lavia, amma Lavia bai ɓata lokaci ba don ya tabbatar wa Liverpool ɗin cewa shi fa Chelsea yake son zuwa. Irin abin da Caicedo, ni ban san me Pochettino yake ga waɗannan 'yan wasa suke kin zuwa Liverpool ba, su ce sai Chelsea, Allah firsu sai Chelsea. Abin da Moises Caicedo ya musu shi Romeo Lavia yi. Suka je can aka buga ta, suka doke Chelsea, suka doke Liverpool kai, suka zo nan ma wajen Romeo Lavia aka buga ta, suka sake doke Liverpool. Yanzu na dab da biyan kuɗi su ɗauki Moises, su ɗauki Romeo Lavia bayan ɗaukar Moises Caicedo. Ban ma san ina Chelsea za su kai 'yan wasan ba, me za su yi da su oho. Ka kalli wasan su da Liverpool ɗin da suka buga mana, ka kalli 'yan wasan tsaki da suke da shi, amma duk da haka wai ƙari suke buƙata. To za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Chelsea da kuma ɗan wasa wato Romeo Lavia a daidai wannan lokaci da bayanai ke cigaba da kai ka dangane da makomarsa, wanda tuni ɗan wasan shi ma ake sa ran nan ba da jima ba zai tsallake bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Manchester City bayan kulle yarjejeniyar kontragin gashin kai da ta yi da ɗan wasa Lucas Paqueta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, bayanai sun tabbatar da cewar ana tunanin City idan ta yi tayin fam miliyan 70 da fam miliyan 10 a cikin kuɗaɗen ƙari, ɗan wasa Lucas Paqueta zai zama mallakinta, don shi ne kuɗin da West Ham United take buƙata don cefanar da ɗan wasa Lucas Paqueta, kamar yadda bayanai daga majiya tushe suka tabbatar. Za mu jira mu gani. A filin wasa na Old Trafford, Manchester United bayan ta doke Wolves, kamar yadda bayanai suka tabbatar, A daidai wannan gabar, bayanan na nuna cewar yarjejeniyar kontragi shi ma ta kulle tsakanin United da ɗan wasa Benjamin Pavard, duk da cewar Bayern Munich ta bayyana karar a fili cewar ba ta son cefanar da Benjamin Pavard saboda ta gagara ɗaukan ɗan wasa Kyle Walker. United tana shirin biyan fam miliyan 29, amma fa sai dai ita Bayern Munich tana buƙatar euro miliyan 45 ne zuwa euro miliyan 50 da cefanar da Benjamin Pavard. Yayin da shi ma ɗan wasa Harry Maguire ya gagara barin ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da bibiyan al'amarin yadda yake. Kazalika United din an bayyana cewar ɗan wasa Amadou Onana na Everton tana kallon sa, kuma da yiwuwar za ta iya cefano wannan ɗan wasa, duba da cewar Everton na buƙatar fam miliyan 50 ne don ta cefanar da wannan ɗan wasa. Amma duk da haka, bayanai daga majiya mai tushe sun nuna cewar Sofian Amrabat shine ɗan wasan da Erik ten Hag yake buƙata, kuma shine ɗan wasan da yake ci gaba da dakon Manchester United da zo ta biya kuɗin da ƙungiyar ta Fiorentina take buƙata don ta ɗauke shi ya zama mallakinta. Kazalika ɗan wasa Mason Greenwood, kamar yadda bayanai suka tabbatar, shi ɗin ma duk da cewar Manchester United har yanzu bata ba da ba'asi dangane da hukunci da ta yanke kan makomar wannan dan wasa ba, bayanan su nuna cewar ƙofar Erik ten Hag a buɗe take na ganin ɗan wasa Mason Greenwood ya dawo cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United, duk da wannan laifi da ya tafka aka kai shi kotu aka wanke shi kuma daga bisani na cewar bai aikata wannan laifi ba. Mason Greenwood, an bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United a halin yanzu za ta ci gaba da tattaunawa da mutanen da take tunanin ya kamata tattauna da su zuwa akalla wato hutu da za ta fi na fafata wasannin ƙasashe na watan Satumba kafin ta ba da ba'asinta dangane da makomar Mason Greenwood a ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga makomar Mason Greenwood din za ta kasance a daidai wannan gabar. Tuni ya tabbata cewar David Raya, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, ya kammala gwaje-gwajen lafiya a Arsenal. Nan ba da jima ba shi ma ake sa ran Arsenal za ta tabbatar da kammala ɗaukarsa, yayin da ake ganin cewar Arsenal ɗin ta buɗe ƙofa wa duk ƙungiya da take buƙatar ɗaukar ɗan wasa Kieran Tierney don ta zo ta ɗauke shi ko da a matsayin aro ne, yayin da za a yi yarjejeniya a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, ƙungiyar za ta ɗauke shi akan contract na dindindin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nicolas Pepe ma ɗan wasa ne wanda Arsenal take buƙatar cefanar da shi a wannan kasuwa. Besiktas ta zo ana tattauna da ita, amma har yanzu ba a cimma wata matsaya dangane da wannan ɗan wasa ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga al'amarin Arsenal da ɗan wasa Nico Pepe da kuma Kieran Tierney, wanda bayanai shi ma ke ci gaba da kai ka a kansa. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.